نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 152 a karatun na Sharhul Aqidat Tahawiyya. Yau 26 ga watan 6, watan Jumada al-Akhirah, ma shekarar jiya ta 47 bayan 401, yau 17 ga watan 12, watan Disamba, shekarar 2025. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 332, 332 daga ɓangaren dama, a'la safha, daga saman feji. Littafi irin nawa shafi na 314, 314, shi kuma daga ƙarshen rubutu kafin a shiga footnote. Yau za mu shiga sabon karatu inda malam yake cewa ƙaulu, faɗinsa, wa nu'minu bi malakil maut, cewa muna imani da mala'ikan mutuwa, al-muwakkal bi qabdi arwahil alamin, wanda Allah ya wakilta masa wato damƙe rayukan mutanen duniya gaba ki ɗaya. A ƙasa malam ya sa footnote lamba ta 4. Qala al-Albani rahimahullah, Albani rahimahullah yake cewa hadha huwa ismuhu fil Qur'an, malakul maut. Wannan shine sunan mala'ikan mutuwa, malakul maut, mala'ikan mutuwa. Malam ya ce wa amma tasmiyatuhu bi Azra'il ko Azraril ko Azra'il, ya ce amma sunansa da ake cewa Azazil wani suke faɗa, ko Azra'il ko Isra'ilu. Malam ya ce kama huwa sha'i'un baina annasi fala asla lah, kamar da ya bazu cikin wato wajen al'umma suna ta faɗan shine sunan mala'ikan mutuwa, ce fala asla lahu, ba shi da asali, wato la min qur'anin wala min sunna, babu ayat qur'ani, babu sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa innama huwa min al-isra'iliyat, ya ce kisoshin banu Isra'ila ne wanda suka faɗi irin wannan. Kuma Annabi sallam ya ba mu formula da kuma doka game da yadda za mu yi ta'amuli da Isra'iliyat. Asalin yake cewa la nusaddiquhum wa la nukadhibuhum, ba mu gazgata su, ba mu karanta su ba. Muwafaqa alkitabu was sunna, abin da ya dace da alqur'ani da sunna sai mu riƙe shi, za mu imani dan ya zo a qur'ani da sunna ma ake sallah, ba dan ya zo a wajen su ba. Abin da ya saba qur'ani da sunna sai mu jefar da shi, ba za mu yi amfani da shi. Amma abin da yake babu qur'ani, babu sunna, babu labarin sa, ba za mu gazgata ba mu karanta ba. Wannan shine dokar da musulunci ya tabbatar. To sai shi sharhi game da wannan batu, malam sai kawo ayoyi. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Qul, kace musu ya Muhammad, ya Rasulullah, yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shine yake ɗaukar rayukanku ko yake matar da ku, alladhi wukila bikum, wanda aka wakilta shi gare ku na cire rai, thumma ila rabbikum turja'una, daga nan idan an ɗauki rayukanku za ku koma zuwa ga Ubangijinku. Alif lam mim sajda, aya ta 11. Mana ya ce wannan aya da aka ambaci mala'ikan mutuwa guda ɗaya kuma shine yake ɗaukar rayuka, wala tu'arid hadhihi al-aya qawluhu, cewa wannan aya ba ta cin karo da faɗin tabaraka wa ta'ala, hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Hatta lil ghaya, har sai ɗaya daga cikin ku, wato jaa ahadakumul maut, mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku. Idan mutuwa ta zo masa, me zai kasance? Tawaffatu rusuluna, sai manzanninmu, ‘yan aikenmu su ɗauki rayukansa. Wato can an ce malakul maut, nan kuma an ce rusuluna. Can an faɗi jam'i, can an faɗi jam'i a nan kenan, can kuma an faɗi mutum ɗaya, wato mala'ika ɗaya. Kaga akwai nau'i kamar na karo kenan. Wa hum la yufarrituna, wato ba sa shishigi, ba sa wuce gwa da iri wajen ɗauke ransa. Abinda Allah ce su suke yi, ba sa ɓata lokaci kuma ba sa gaggawa fiye da ƙa'ida. Wannan suratul An'am aya ta 61. Wa qawlu ta'ala, da faɗin sa, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah yake shine matar da wato rayuka hina mautiha, a lokacin mutuwarta. Wallati lam tamut, wanda lokacin mutuwarta bai yi ba, fi manamiha, a lokacin bacci, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda kuma lokacin mutuwa yayi sai Allah ya riƙe ran, ba za a da shi ba. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, wacce kuma Allah ya nufa za ta sake rayuwa sai Allah ya da mata da rai, sai ga mutum ya farka daga bacci bai wuce ba. Yasa ya zo a cikin sunna, wato bacci Kamar mutuwa yake. Bacci mutuwa ce. Duk wanda kaga ya farka, ajalinsa ne bai ba. Da dama suna kwanta ba sa tashi. Allah ka mana afuwa. Wannan suratul Zumar aya ta 42. To malam zai hada mana wannan ayoyi mu gane ya fasarar su take. Malam ce li'anna malakul maut, kaga mala'ikan mutuwa, ya tawaffa qabdaha, ya tawalla qabdaha, shi yake ɗaukan nauyin wato cire rai, wastikhrajaha, da kuma cire rai daga cikin mutum. Ya zo a cikin sunna, an sallallahu yake cewa mala'ikan mutuwa yana fara cire ran dan adam daga babban dan yatsa. Idan mumini ne, a jaran sannu sannu, wannan shitati nashta, cikin nishadi, babu gaggawa, ana zare ran nan a hankali kamar da ake cire silin gashi a cikin mai. Idan an zo gaba a tsaya, idan an zo gwiwa a tsaya, idan an zo wajen cibiya a tsaya, idan an zo wajen ƙirji a tsaya, haka har a fitar da ran nan, ana barin suna hutawa. To mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukan wannan aiki, ya cire rai daga jikin mamaci. Thumma ya'khudhuha minhu mala'ikatur rahma aw mala'ikatul azab. Yana cire ran nan kamar da za mu zo mu karanta nan gaba a cikin hadisi ma sallam da yake faɗa, nan da nan sai su wuf su cafki wannan ran. Wala yatrukuna tarfata ayn, ba sa barin ran nan ta huta ko ta ɓata lokaci, nan da sai a sanya ta a cikin wato kafan min akfanil janna. Shi mala'ikan mutuwa ya cire rai, su kuma sai su karɓa daga hannunsa. Idan mumini ne, ya ce ya'khudhuhu minhu mala'ikatu ar-rahma, sai mala'ika na rahma su ɗauki wannan rai su karɓa daga hannunsa, sai sanya a cikin likafani inda za mu zo mu bayani. Aw mala'ikatul azab, ko kuma mala'ika na azaba, su ma nan da nasu wuf su cafke daga hannunsa su sa a cikin likafani na jahannama, Allah ya shi mu. Mallan ya ce wa tawallawnaha ba'dahu, su su ɗauki nauyin kulawa da wannan ran, imma ran mumini imma ran kafiri. Su wa'annan rusuluna tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, to su ne aikin sa a lokacin. Mallan ya ce kullu zalika bi idnillah, duk wannan lamari zai kasance da izinin Ubangiji. Dan Allah bai ga dama ba wanda ya sai cire ranka, ran ma ba zai cire ba. To da Allah ne yake sanya ran da izininsa, kuma shi ke ba da dama ake cirewa da izininsa. Wa qada'ihi, da hukuncinsa, wa qadari, da qaddararsa, wa hukmi, da hukuncinsa, wa amri, da umarninsa. Fa sahhat idafatu at-tawaffa ila kulli bihasabi. Yace saboda haka sai ya dace a jingina mutuwa zuwa duk ɗaya daga cikin su, imma mala'ikan mutuwa ko kuma waɗannan manzanni da Allah ya turo su su cire rai, su taimaka mala'ika na cire rai. Ya zo a cikin hadisi an sallam muke cewa idan mutuwa ta zo bawan Allah, sai ya ga mala'ikan mutuwa shida makarrabarsa maddal basar, iyakacin gani kamar mil ɗaya. Mil kamar shine inda za ka sama da ƙasa sun haɗe, mil ɗaya. Zai ga mala'ikan mutuwa da makarrabansa, imma mala'ikun rahama ko kuma mala'ikun azaba. Ashe ma mala'ikan mutuwa ne kaɗai ke zuwa ba, amma wanda aka bashi dama ya fara cire rai daga jiki shine mala'ikan mutuwa. Shi Allah bashi wannan sirrin da zai damƙo ran ya cire, sannan su kuma su karɓa mataimakansa. Malam ya ce wa qad tulifa fi haqiqatin nafsi ma hiya. An samu saɓani wajen malamai na malaman philosophy ko ilmul kalam ko malaman tauhidi, menene haƙiƙar rai? Ma haqiqatu an-nafs? Wa hal hiya juz'un min ajza'il badan? Shin rai wani ɓangare daga ɓangaren jiki? Saboda sai ka ga wani waje an taɓa wani waje an soke shi da wuƙa mutum ya mutu, wani waje an soke da wuƙa mutum ya rayu shekara 40. Amma akwai inda ake cewa makasa ce, duka ɗaya mutum zai mutu, ko aka saka masa wani abu zai mutu. To shin rai wani ɓangare ne daga ɓangaren jikin mutum da idan an je wajen mutum yake mutuwa? Aw arad min a'radihi. Arad shine duk abin da baya iya tashi da kansa ko baya iya zama da kansa, shine arad. Kamar future na mutum ko subject da suke faɗa ko abin da ake displaying da shi. Suka ce kamar bayan fari, fari baya iya zama da kansa, sai dai a ce ka sa tufafi fari, sai ka ɗora fari a jikin wani abu sai zama farin. Amma ka ga fari yana yawo shi kaɗai ba za ka gan shi ba. Kamar at-tul da qisar, tsawo, ba za ka ga tsawo na yawo a bakin titi ba, sai dai ka haɗa shi da wani dogon bishiya, bishiya mai tsawo ko mutum mai tsawo ko gajeren mutum ko kuma bishiya gajeriya, alal misali. To wannan siffa ce wacce take ɗamfare da ɗan adam, ba sa iya zama da kansu. To shin rai shi ma haka yake, ba ya iya zama da kansa sai da jikin mutum? Au jism, ko jiki ne, masakin inda ake zama a jiki, lahu mawdi'un fihi, wato akwai bagire A jikinsa inda ake zama, a cikin ran nan akwai inda ake zama ko ake sanya shi a cikin jiki. Aw jauhar mujarrad. Jauhar shine aka san art. Shi jauhar shine kamar a ce maka ko na abu ko substance na abu, ko a ce maka haƙiƙa ko zatin abu, shine jauhar ɗinsa. Shi wannan jauhar yana iya zama da kansa, yana iya dogaro da kansa, aka san art da aka sani. To shin shi ma rai jiki ne mai zaman kansa, ba iya dogaro da komai, yana dogaro da kansa, ko ba haka ba? Wannan duk philosophy ne, matsala ce ta falsafa wacce take buƙatar tunani. Wa hal hiya ruh aw ghayruha? Shin kuma jauhar ita ce rai, zatin mutum shine rai, ko kuma wani abu ne? Kuma rai, wa hal al'ammara shine al'ammara bisu, zuciya take yawan amfani da sabon Allah, al'ammara fa'ala, mai yawan umarni da abu mara kyau, shine rai? Wa hal allawama, ko kuma rai ita ce lawama, wacce take yawan zargin, me yasa ka aikata haka, me yasa baka yi aikin alkhairi ba, me yasa ka cucuwa ne, da na sani. Akwai zuciya mai sa da na sani, da ma ban yi kaza ba, lawama. Kuma rai ita ce almutma'inna, an-nafsul mutma'inna, rai mai nutsuwa ta mu'mine. Allah ka ba mu irin wannan rai. Ita ce nafsun wahida, rai guda ɗaya da Allah ya halicci annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha. Wannan nafsun wahida din ita ce wannan ran. Am hiya thalathatu anfus, ko kuma rai ya ƙunshi abubuwa guda uku da aka ambata a nan? Wa hal tamutu ruh, shin rai na mutuwa kamar da kuma yake mutuwa? Aw al mautu lil badani wahda, aw al mautu lil badani wahdi, ko kuma mutuwa kawai jiki ne yake mutuwa shi kadai, rai baya mutuwa? Wa hadhihi al mas'ala, ya ce wannan matsaloli, tahtamilu mujalladan, za su ƙunshi yin wato bulk, wato irin littafin nan volume za a yi shi guda wajen bayanin wannan matsala. Walakin ushiru ila al-kalami alaiha mukhtasaran, sai dai malai ce zan yi nuni zuwa ga wayannan tambayoyi da aka yi a taƙaice, insha Allah ta'ala, idan Allah ya yarda. Allah ka ba mu iko. Malam sai fara ba da amsa, ce faqila, suka ce ar-ruhu qadimatun, wato rai tintine yake, ya daɗe, bi ma'ana rai ya fi jiki dadewa, sai da rai ya zo sannan jiki ya zo. Wa qad ajma'at ar-rusulu ala annaha muhdatha, kuma sannan dukkan manzanni sun yarda da cewa rai wato fararre ne, da baya nan Allah ya farar da shi, wato yana da farko. Makhluqatun, halittar ta akai. Masnu'atun, Allah ne ya yi sana'a ta, ya tsara ta yadda za ta fito, tana da sama da ƙasa, tana da kwiɓi, flexible ce, liquid ce ko ba liquid ba, tana penetrating cikin abubuwa, tana kutsa cikin abubuwa ko ba ta kutsawa, ko tana da kai da ƙafa da hannaye. Allah ne ya halicce ta. Marbutatun, wanda aka ɗaure ta da wani abu. Mudabbara, aka tsara mata yadda za ta yi tsarinta. Duk wani rai akwai tsarin da Allah ya tsara masa zai. Sai aka garan kowa daban yake. Mana cewa hadha ma'lumun bid darurati min dinihim, ya ce wannan an san shi a bisa lalura, dole sai an sani a bisa addinin annabawa. Anna al'alama muhdath, saboda duniya ita ma fararriya ce, akwai lokacin da babu duniya gaba ki ɗaya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa madha ala hadha as-sahaba wat tabi'un, a bisa wannan fahimta sabon ma sallam suka tafi da tabi'awa. Hatta nabagat nabighatun mimman qasura fahmuhu fil kitabi was sunnah, har sai da wasu mutane suka fito suka bulbulo wanda fahimta su game da alqur'ani da sunna ta samu karanci, sun kasa fahimtar qur'ani da sunna sosai. Fa za'ama annaha qadima, sai suka ce ai rai da daddan abu ne. Wahtajja bi annaha min amrillah, sannan suka ce rai inna daga cikin al'amarin Ubangiji ne, al'amarin Ubangiji. Kuma wa amruhu ghairu makhluq, al'amarin Ubangiji ba halittarsa akai ba. Kaga rai ba halittarsa akai ba kenan. Kamar sun dan fara rai da jikin Allah ko da zatin Ubangiji. Me hujjar su? Bi anna Allah adafaha ilai, suka ce ai saboda Allah ya jingina ran nan zuwa gare shi. Bi qawli, da faɗin sa, qul ruhu min amri rabbi, kace musu al'amarin ruh, rai, yana wajen Ubangiji, al'amarin sa na wajen Allah. Suratul Isra aya ta 85. Wa bi qawli, da faɗin sa, wa nafakhtu fihi min ruhi, sannan na busa masa daga raina, daga raina.
Allah ya jingina ruhi, rai zuwa gare shi. Allah ya jingina rai zuwa gare shi. Kaga ran Allah kenan, kaga ba halittarsa akai ba. Wasu malaman da wanda ba su fahimci da abin yake ba suka faɗi wannan. Suratul Hijr aya ta 29. Mana ce kama adafa ilaihi ilmuhu wa qudratuhu wa sam'ahu wa basarahu wa yadahu. Sai ce kamar da Allah ya jingina wa kansa iliminsa, ilimin Allah tare take da Allah, wa qudratuhu, da qudrar Ubangiji tare take da Ubangiji, wa sam'ahu, jin Ubangiji tare take da shi, wa basarahu, da ganinsa tare take da shi, wa yadahu, hannunsa tare take da Ubangiji. Kauli na biyu, wa tawaqqafa akharuna, wani suka tsaya ba su faɗi wannan batu ba, ba su faɗa sun kutsa cikin wannan batu ba. Amma malam ya ce wattafaqa Ahlus sunna wal jama'a annaha makhluqa. Su Ahlus sunna wal jama'a sun sami ittifaqi akan cewa lallai rai halittarsa abin halitta ne, Allah ne ya halicce shi. Wa mimman naqala al ijma' ala dhalik, daga cikin wanda suka nakalto ijma'in Ahlus sunna wal jama'a bisa wannan, Muhammad bin Nasr al-Marwazi ya rawaito, wa Ibn Qutayba da wannan su sun rawaito cewa lallai Ahlus sunna sun taba akan cewa rai halittarsa aka yi. Ba suna cewa rai al'amarin Ubangiji ba ne, yana da alaka da zatin Ubangiji, saboda ba halittarsa aka yi ba. Su faɗi wannan ba Ahlus sunna. Wa min al-adillati ala anna ar-ruh makhluqa, bacin dalilai akan cewa lallai rai halittar ta aka yi, qawluhu ta'ala, fa tabaraka wa ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay. Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin komai. To duk shay inda duk abin da shay ya cancanta ya fada kansa, to Allah ne ya halicce shi. Suratul Ra'd aya ta 18 da Zumar aya ta 62. Malam ya ce fa hadha am, wannan lafazin Allahu khaliqu kulli shay am, ya hada komai da komai. La takhsisa fihi bi wajhin ma, ba za ka keɓance wani abu daga ci ba, ba za ka cire wanda yake ba shay ba, ka ce ai banda kaza. Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai. In dai komai ne, Allah ne ce shi, to ba ka cire komai daga ciki ba. Amma kuma wala yadkhulu fihi fi dhalika sifatullahi ta'ala, amma sifofin Allah ba su ga cikin wannan lamarin. To da Allah ba shi halicci kansa ba, Allah bai halicci kansa ba. Haka idan ka ce ka shigar da sifofin Allah, ka ce Allah ya halicci kansa kenan. Kuma wannan nau'i ne na fasadi da kaucewa gaskiya. Fa inna dakhilatun fi musamma ismi, siffofin Allah ta shiga cikin, ta ɗamfar da sunayensa. Bi ma'ana duk sunan Allah Tabaraka wa ta'ala akwai siffarsa. Duk sunansa Ar-Rahman akwai sifatul rahma. Al-Malik mai mulki ne, akwai sifatul mulk, mulki tare da shi tabaraka wa ta'ala. Duk sunan Allah akwai siffarsa a ciki. To sunansa na zatinsa ba halittarsa aka yi ba, haka ma siffarsa ba halittarsa aka yi ba. Ma ce falillahi ta'ala ko fallahu ta'ala huwal ilah al-mawsuf bi sifatil kamal. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya siftu, ya siffantu da siffofi na kamala, na cika. Fa ilmu, da iliminsa, wa qudratu, da qudrarsa, wa hayatuhu, da rayuwarsa, wa sam'uhu, da jinsa, wa basaruhu, da ganinsa, wa jami'u sifati, dukkan siffofinsa, dakhilun fi musamma ismi, sun shiga cikin sunayensa tabaraka wa ta'ala. Fa huwa subhanahu, Allah tsarki ya tabbata gare shi, bi zatihi, da zatinsa, wa sifatihi, da sifofinsa, al-khaliqu, shine mahalicci. Wa ma siwahu makhluq, duk abin da yake ba Allah ba halittacce ne. Wa kullu ma siwa Allah makhluq, duk abin da yake ba Allah ba halittarsa akai, ko menene shi kuma ko waye shi. Wa ma'lumun, kuma abin da aka sani qat'an gidigan, anna ruha laysa hiya Allah, cewa rai ɗin nan ba ita ce Allah ba. Mace wannan an sani rai ɗin nan ba shine Allah ba. To idan ka ce rai shine Allah, me kake so ka ci kenan? Allah yana jikin mutane kenan, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Kuma Allah guda ɗaya ne. Idan ka ce Allah yana jikin kowa, ka ce Allah yana da yawa kenan, uncountable kenan, ba za a ƙirga su ba. Ba cikin Allah ya ce ka ce musu qul huwallahu ahad, tunda ahad ba shi da na biyu. Bai ce Allahu wahid ba, sai ce ahad, ba shi da na biyu. Sannan mala ya ce wala sifatan min sifati, sannan rai nan ba cikin siffofin Ubangiji. Ban ta ka ce dan adam yana da wata siffa ta Ubangiji a jikinsa. Sannan idan ka ce dan adam yana siffa ta Ubangiji a jikinsa, shin kawai ran dan adam kake nufi, ko har da ran mala'iku da ran aljanu da ran dabbobi da ran ƙwari, duk siffofin Allah ne a jikinsu? Haka abin akwai hadari, akwai hadari. Daidai ke ka ce su ma mutanen ransu Na Allah ne tabaraka wa ta'ala, Allah ke yi. Mana cewa inna ma hiya min masnu'ati, sai dai ran dan adam da ran sauran halittu daga cikin abin da Allah ya halitta ne. Wa minha qawlu ta'ala, daga cikin faɗin tabaraka wa ta'ala, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ata 'ala al-insani hinun, shin wani lokaci bai zo dan adam ba ne? Hinun min ad-dahr, wani lokaci a cikin zamani, lam yakun shay'an madhkura, da bai kasance wani abun ambato ba, ba a san shi ba, babu labarinsa, sannan kuma ya faru. Dan adam ne da wannan siffar. Dan adam babu shi sannan ya zama fararre. Allah ko ba haka yake ba. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine farko, shine ƙarshe. Shine na farko na farko, shine ƙarshen ƙarshe. Shine a bayyane, shine a ɓoye, subhanahu wataala. Da siffar ta dace da shi. Laysa kamithlihi shay, ba abin da ya kama da shi. Ko da ka wata siffa tasa an faɗe ta yi kama da irin ta ɗan adam, to tasa daban, tamu daban. Wanda mu ma muna da wannan siffofin. Sai ga siffa ka ta yi kama da tawa, amma taka daban, tawa daban. Kana da kuɗi, ina da kuɗi, amma kuɗin ka ya fi nawa. Haka ba ɗaya ba ne. Kana da ƙarfi, ina da ƙarfi, amma ƙarfin ka ya fi nawa. Ba ƙarfin ba ɗaya ba ne. To balanta wanda ya halitta subhanahu wataala da kansa ya kore ya ce laysa kamithlihi shay, babu abin da ya kama da shi. To ashe kana da iko duk abin da Allah ya tabbatar da kansa ka tabbatar masa. Duk abin da manzo Allah ya tabbatar wa Allah ka tabbatar masa, amma kada ka haɗa shi da ɗan adam. Babban laifi ne, fajirci ne, laifi ne wanda ubarsa wuta da jahannama. Idan Allah ya faɗa wa kansa wani abu ka ce a'a, ba daidai ba ne, ba haka Allah yake nufi ba. Hukuba ce mai girma ga mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allah kaza ne, yana da kaza, ka ce a'a, ba annabi haka yake nufi ba. Kai kuma kai balarabe ne. Annabin da ya je ya gana da Ubangiji, ya san wane ne Allah, ya fi kowa sanin Allah, sannan ya faɗa ka ce ba haka yake nufi ba. Shi annabi kansa bai kore ba, wane ne kai za ka kore masa? Ko kai ne ya arubu sai ka ce kakan Laraba, shi ma kansa bai zo korewa, ballantana kai. To amma wayanda suka fara korewa su ne masu ilimin philosophy. Suka koyi ilimin sanin Allah ta hanyar ilimin mutanen da suke bautawa gumaka, Ancient Greeks, wanda suke bautawa wuta, Persians, ta nan suka ɗauki ilimin sanin Allah. Ya za a ka ɗauki ilimin sanin Allah ga wanda ke bautawa rana da gumaka? Kalli irin shirman da aka yi a farkon zamanin musulunci. Aka can aka fassara ilimin philosophy zuwa larabci, sannan ta ilimin ake sanin wane ne Allah. Wajinta ne Allah ya riga bayani a Qur'ani, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba buƙatar wani bayani. Wannan aya suratul insan aya ta 1. Wa qawluhu ta'ala li Zakariya, kamar da Allah ya faɗa annabi Zakariya, wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Tabbaci haƙiƙa na halicce ka min qabl, kafin wannan lokaci, a lokacin da lam taku shay'a, baka zama kowa ba, babu kai. Ashe dan adam yana da farko, akwai lokacin da babu shi sannan ya faru. Suratul Maryam aya ta 9. Wal insanu ismun li ruhihi wa jasadi. Idan aka ce dan adam, wane dan adam? Suna ne na jikinsa da kuma ransa. Wato ba za ka ga ran mutum ba ka ce wannan dan adam ne, kuma ba za ka ga jiki ba babu rai ka ce wannan dan adam ne. Waye dan adam? Da jiki da rai, yana tafiya, yana numfasawa, da rai a jikin sunansa dan adam. Amma idan ka ga jiki babu rai, ya sunansa? Sunansa matacce, gawa, ba ka ce dan adam. In kuma Allah baka dama garansa, ba ka ce ransa dan adam ba, saboda rai ne shi. To in suka haɗu sai su ba da wata halitta ta daban da wani yanayi na daban. So lokacin da rai zai zo, rai ya zo ba a ganin sa. Ba wanda yake ganin rai a cikin halitta sai mai ran in ya zo mutuwa, yadda malam zai faɗa mana. Shine kaɗai zai ga ran, ya ga ransa, ya taɓa ganin sa kallo na farko, kuma shikenan. Shikenan. To sannan jiki babu rai me zai yi? Shikenan sai kumbura, sai fashe, sai wari, sai tsutsa, shikenan. Haka bai zama insani ba. Malam ce wal khitabu li Zakariya, wannan aya tana magana akan annabi Zakariya da ruhi wa badani, bayani game da ransa kuma da jikinsa. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Ni na halicce ka, Allah ce shi ya halicce shi min qablu, kafin wannan lokaci, bacin kafin nan kuma bai kasance kowa ba, bi ma'ana jikinsa da ransa. War ruhu tusafu bil wafati wal qabr. Rai ya halatta a wasafta rai da mutuwa, kuma a wasafta rai da ɗaukar rai.
Ma'ana an cire ran, ran baya nan. Duk ana iya wa rai irin wannan bayani. Wal imsak, da an cire ran ko an kama shi, wal irsal, ko an saki ransa. Mu ci gaba? Na'am. Mallan ce wa hadha sha'nul makhluqi al muhdith. Yace wannan shine wato ko al muhdath, sha'anin makhluq, wato sha'anin wanda aka halitta, al muhdath, wanda yake fararre. Wa amma ihtijajuhum bi qawli, amma kafa hujjarsu da faɗin sa, min amri rabbi, wato rai daga cikin al'amarin Ubangiji na, suka ce tunda rai daga al'amarin Ubangiji, Allah jingina rai zuwa gare shi, to lallai wato rai ba halittarsa aka yi ba. Malam ce falaysa muradu huna bil amri at-talab. Yace al'amr a nan ba ana nufin na nema ba, at-talab shine nema na aikata wani abu, bal muradu bihi al-ma'mur, sai da abin da ake nufi abin da aka umarta. Wal masdaru yuzkaru wa yuradu bihi ismul maf'ul. Ana iya amfani da masdari na suna sannan ya kasance ana nufin wato ism maf'ul ne. A kawo asalin suna sannan a juya shi kuma ism maf'ul, ba ism fa'il ba. Mana cewa hadha ma'lumun mashhur, wannan ya shahara a cikin lafazin Larabci da kuma nahwu. Wato min amri rabbi ba daga umarnin Ubangiji ake nufi ba, sai dai abin da Ubangiji ya umarta da shi. Wato Allah ya umarni da wannan rai ya aikata wani abu, to shine abin da ake nufi. Wa amma istidlaluhum bi idafatiha ilayhi bi qawli, amma kafa hujjarsu da cewa Allah ya jingina rai zuwa gare shi, min ruhi, daga raina, kal ilm wal qudra wal kalam was sam' wal basar, kuma yadda Allah ya jingina ilimi zuwa gare shi da kuma kudura tasa zuwa gare shi da magana zuwa gare shi da ji da gani. Mana ce fa hadhihi idafatu sifa, wannan an jingina siffa ne ila al mawsufi, ga wanda aka sifta da ita, wato siffa ce aka jingina wanda aka wasufta wannan siffa da shi. Fa ilmuhu, kaga ilmin Ubangiji, wa kalamuhu, da magana tasa, wa qudratuhu, da qudrarsa, wa hayatuhu, da kuma rayuwarsa, sifatul lahu, sifofin Ubangiji ne. Wa kaza wajhu, haka kuma fuskarsa, wa yaduhu, da hannayensa ko hannunsa, subhanahu wata'ala, duk sifofin Ubangiji ne. Mallan ce wa amma al-istidlalu bil idafati ilayhi bi qawli min ruhi, amma kafa hujja da wannan wato min ruhi cikin suratul Hijr aya ta 29, fa yanbaghi an yu'lama anna al-mudaf ila Allah naw'an. Ina jin na tsallake nan ko? Fa yanbaghi an yu'lama anna al-mudaf ila Allah naw'an. Yace duk abin da za a jigina wa Allah kashi biyu ne. Sifatun la taqumu bi anfusiha, akwai sifofin da ba sa iya zama da kansu sai sun ɗaukana da wani. Kamar da muka ba da misali kamar al'ard. Ard abu ne wanda la yaqumu bi nafsihi, ya jingina da wani, kamar a ce tsawo da gajarta da fari ko baki, duk wannan sai ka jingina su da wani. To akwai sifofin na Ubangiji wanda ba sa iya zama da karan kansu, an jingina su zuwa ga Allah. Shine kamar ilimi. Ba za ka ce ga ilimin Allah haka ba, ilimin sa tare yake da shi. Ba ka cewa kudurar Allah a fili ba, kudurar Allah tare take da Allah. Haka maganarsa, haka jinsa, haka ganinsa. Malam ce fa hadhihi idafatu sifatin ila al-mawsuf biha. Wannan shine jingina siffa zuwa ga wanda aka wasafta ta da wannan siffa. Yace kaga ilmuhu, ilminsa da maganarsa da kudratarsa da rayuwarsa da siffarsa, dukkanin su wannan siffofi ne gare shi. Wa kadhalika alwajh wa yaduhu subhana, haka fuskarsa da kuma da hannayen subhanahu wataala. Kashi na biyu shine idafatu a'yan munfasilatan an, shine a jingina wani abu mai jiki wanda suke siffa ce amma zaman kanta take, munfasilatun anhu, wanda bata haɗu da shi ba. Kamar a jingina masa bait, ɗakin Allah, kace baitullah, ɗakin Allah. Kaga wace ɗakin Allah tare yake da Allah ba. Naqatullah, taguwa Allah, ba ce taguwa Allah tare take da Allah ba. Abdullah, bawan Allah, ba ka ce Abdullah tare yake da Allah ba. Rasulullah, ba ka ce manzon Allah tare yake da Allah ba. Ruhullah, ba ka ce ran tare yake da Allah ba. Fa hadhihi idafatu makhluqin ila khaliqihi, wannan an jingina ababan halitta ya zuwa ga wanda ya halicce su, Allah Tabaraka wa ta'ala. Lakin idafatun taqtadi takhsisan wa tashrifan. Sai dai me yasa Allah ya jingina wa'annan abubuwa da suke zaman kansu zuwa gare shi? Dan su samu me? Takhsisan, an keɓance su, wa tashrifan, kun samu sharafi. In ka ce baitullah, Ɗakin Allah ne, kaga ya bambanta da gidan wani, gidan sarki, gidan gwamna, gidan ɗan kasuwa, gidan malami, gidan talaka, daban yake. In ka ce Abdullah, wannan bawan Allah ne, ba bawan wani ba, akwai bambanci, akwai sharafi. Yumayyizu biha al-mudaf an ghairihi, wanda za a bambance abin da aka jingina ga wannan. Mana ya sake cewa waqtulifa fi ruh, an samu saɓani akan shi ran kansa, hal hiya makhluqatun qabla al-jasad am ba'da? Cikin tambayar da ya tambayar, shin rai tuntuni an halicce shi ne kafin jiki ko kuma a'a? Ma ce waqad taqaddama inda zalika al-mithaq al-isharu ila zalik. Yace wannan bayani ya riga ya gabata inda zikril mithaq, lokacin da malam ya mana bayani game da alƙawarin da ‘ya'yan ɗan Adam, annabi Adam, suka ɗauka a wajen Allah. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu rabbikum qalu bala. Shine ranar da Allah ya fito da ‘ya'yan annabi Adam daga tsatsansa, daga bayansa. Duk wanda zai zo duniya aka fito da shi. Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangiji ko ba? Qalu bala, suka ce bala, mun amsa Allah kai ne Ubangiji. Shi na malamai suna cewa ranar me? Ranar alastu bi rabbikum. To haga a nan Allah ya fito da su, alama cewa rai ne, a siffar rai aka fito da su, ba a siffar jiki ba. Yana suka sake da zama. Lokacin sallam aka Isra'i da Miraji da shi, ya zo ga wani bawan Allah siffa da kamala, in ya kalli dama sai ya farin ciki, in ya kalli hagu sai ya bakin ciki. Sallam ta mala'ika Jibril, wane ne wannan? Yace ai babanka ne annabi Adam. Yace me yasa in ya kalli dama yake farin ciki, in ya kalli hagu yake bakin ciki? Yace in ya kalli dama sai ga 'ya'yansa 'yan aljanna sai farin ciki, in ya kalli hagu sai ga 'ya'yansa 'yan wuta sai bakin ciki. A siffar halitta suke na jiki? A'a, a siffar rayuka suke. Sawa'un sun zo duniya ko ba su zo ba, sawa'un sun zo sun koma ko za su zo nan gaba, duk Allah nuna ma sallam ga suna a siffar rai. To alama cewa lallai rai ya riga jiki kenan. Saboda babu wani nasi da ya nuna cewa jiki yana nan tun kafin a turo shi duniya. Ba a taɓa mu labari cewa mutane sun rayu a aljanna ba. Wanda kawai suka rayu a aljanna mutum biyu ne, annabi Adam da Hawwa. Su ne mutane a bisa siffar mu, a bisa tsarin halittar mu suka rayu a aljanna. Annabi Adam da Hawwa ba su taɓa haihuwa a aljanna ba. Baltan a ce akwai kakanninmu a aljanna, babu. A yaushe dan Adam ya samu jiki? Lokacin da aka haife shi a duniya, ina ya samu jiki. Shaga ashe rai ya riga jiki, yasa malaka cewa wannan bayani ya riga gabata. Wa ikhtulifa fi ruh, an sake samun saɓani akan rai. Ma hiya, menene rai ne? Faqila, suka ce hiya jism, suka ce rai jiki ne. Menene jiki? Duk abin da zaka taba kai sensin ɗinsa, kai feeling ɗinsa, shine jiki. Ko kuma abin da yake da shape, yana da sama da ƙasa da gefe, dama da hagu, ko ma yana da tsawo ko yana da faɗi, shine jiki. Waƙila kun suka ce ard ne, shine abin da baya iya zama sai da wani. Kaga shapeless kenan, bayi da shape. Duk abin da yake bayi da picture, ba ka iya ganin sa ba, saboda baya dogaro da kansa. Waƙila suka ce la nadri man ruh, wani suka ce ba musamman menene rai ba. A jawharun am ard, shin rai abin da yake dogaro da kansa ne ko kuma abin da baya dogaro da kansa? Ba mu sani ba, in ji su. Waƙila wani suka ce laysa ruhu shay'an akthara min i'tidal at-taba'i al-arba. Are ba kuma ba ne illa ta yadda wato ɗabi'u guda huɗu za su daidaita a cikin ɗan adam. Waƙila wani suka ce hiya dam as-safi. Menene rai? Shine jini wanda yake mai tsaftataccen jini na jikin ɗan adam. Kana da jini mai kyau, to wannan shine rai. Al-khalis, wanda bai gurɓata ba, min al-qudrati, na daga wani canji na duhu-duhu ko brown brown a jikinsa ko baki-baki babu. Wala afunat, ko kuma abu mai wari. Suka ce jinin da bashi da wari, bashi da irin wannan kaga baki-baki a jikinsa ko duhu-duhu, suka ce shine rai. Wa qila, wani suka ce yal hararatu al-ghariziyya. Al-harara al-ghariziyya shine abin da yake jikin dan adam, wata temperature ta jikin mutum wanda take bashi bayanin abubuwa, kamar instinct ɗin mutum.
Instinctivity na jikin ɗan adam wanda zai ce ya gaya maka instinct ɗina ne na isa na gane wani abu, hazaƙarta, wayanka, basira ka gano wani abu. So ce shine rai. Wa hiya al-hayat. Wannan menene shi ce shine rayuwa. To haka you define life, ya aka fassara life? Me ce rayuwa? Rayuwa shine mutum ya samu damar numfasawa, yana da lafiya, ya ci ya sha, ya kewaya, ya zubar da abin da ya ci, ya huta, ya bacci, ya tashi, ya farin ciki, ya bakin ciki, ya kuka, ya dariya. Wannan ita ce life. Ya ga abu ya gane, ya ji magana, ita ce life. Wakila wani suka ce huwa jauhar basit. Jauhar shine abin da yake dogaro da kansa, amma mai faɗi. Munbathu fil alam, wanda ya bazu a cikin duniya. Kullihi, dukkaninsa, min al hayawan, daga cikin dabbobi. So a ganin su wannan shine jauhari wanda yake basit ko mai sauƙi, munbathu, wanda ya cakudu ya barbazu a cikin duniya, dukkaninsa a jikin dabbobi. Min jihatil a'mali lahu wat tadbir, ta ɓangaren aikace aikacen da shi wani abu yake a cikin dabbobi. Cikin dabbobi a nan sun hada hadda me? Hadda dan adam. Yanzu ka ce animal ya hada hadda mutum. Malaman biology kenan, wanda suka san ilimin dan adam suna cewa dan adam ma hayawan ne. Suka ce alhayawan al-alif ko alhayawan al'alim, wato dabbar da take al'aqil, mai hankali. Wat tadbir, da kuma iya kula da abubuwa da sarrafa abubuwa da gyara abubuwa da kamantawa. Za ka ga duk halittar da Allah yi, wannan animals ɗin, ko ne da irin dabararsa, ko ne yana yin gidansa, ko ne irin gidansa. Dan adam zai gidansa da bulo ko da ƙasa ko da yunƙu ko gidan ƙarfe. In ka samu tururuwa za ta yi maka shuri ko gara, gidanta ne well protected, ta kare shi. In ka samu irin gafiyar nan za ta yi maka gida da yadda maciji in ya zo ba zai kama ta ba. In ka samu spider, gizo-gizo, shi zai gidansa, iska ta hure gidan, amma ko gidansa yana maganin sauraye da kudaje da wasu abubuwa. Shi na ganin gidansa ko da irin dabarar da Allah ya masa, shine at-tadbir. Wa hiya, wannan ran dai, alama wusifat min al-inbisat fil alam, kamar yadda aka wasafta ta wajen bazuwarta da faɗaɗuwarta a cikin duniya, gairu munqasimatu dhati wal bunya, amma zatin ta bai rarrabu ba kuma tsarin jikinta bai rabu ba. Wa annaha fi kulli hayawanin al, cewa wannan rai yana cikin duk wani wata dabba ta duniya, bi ma'ana wahid la ghair, ma'anarsa ɗaya. Bi ma'ana ran da yake jikin mutum shi ke jikin mage, shi ke jikin zaki, shi ke jikin tsuntsaye, ran da yake jikin ɗan adam shi ke jikin ƙwari. To wannan shine rai guda ɗaya, bi ma'ana wahidin la ghair. Wa qila, wani suka ce rai shine an-nafs, rai. Mana ce hiya an-nasimu ad-dakhil wal kharij bit-tanaffus. An-nasim shine irin breeziness, irin iskan nan ta sanyin safiya mai daɗi wacce ba ta karkaɗa bishiya. Da sassafe in ka fito ka wani sanyi mai daɗi, amma za ka duba branches ɗin bishiya ba sa karkaɗawa, amma akwai sanyi. To shine nasim. To wannan nasim ɗin idan ya shiga ya zama nasim, saboda iska ce mai daɗi take shiga, in ta fito kuma nafas, kayan numfashi kenan, tanaffus. To abin da za ka yi ka shaƙa kuma ka fitar, to wannan shine rai. A duk lokacin da ba ka iya shaƙa ba, ba za ka iya fitarwa ba, babu rai. Na duk abin da duk mutum, duk wata halitta da za ka iya shaƙan wani abu kuma ta fitar, rai ne. Wannan aikin activity ɗin da ya faru rai ne, is a soul. In ku ka rasa wannan, to baka da rai. Wa qila ghairu zalik, kuma wasu malamai suka faɗi saɓanin haka. Mana ce walin nasi fi musamman insan, ya ce hakika mutane wajen ambato wane ne dan adam, suka ce hal huwa ruh faqat, shin dan adam shine ran ma gabaki ɗaya? Awul badan faqat, ko kuma ran shine jikin? Aw majmu'uhuma, ko kuma a haɗa jiki da rai a tare shine rai ko shine dan adam? Aw kullum minhuma, ko kuma duk ɗaya daga cikin su shine. In ka ce rai dan adam ne, jiki ma dan adam ne. Wa hadhihi al-aqwal al-arba'a lahum fi kalamihi, ya ce wannan kalmomi maganganu guda huɗu, lahum fi kalamihi, ya ce wanda su suka faɗa a cikin maganarsa, hal huwa al-lafzu, shin shine lafazi, aw al-ma'ana faqat, ko kuma ma'ana ce, aw huma ma'an, ko kuma tare suke da ma'anar da lafazin, a kullum minhum, ko ɗaya su zaman kansa yake. Yace fal khilafu bainahum fi an-natiqi wa nutqihi, ya ce bambancin da yake tsakanin wannan maganganu guda biyu ya bambanta ga wanda yake maganar da kuma yadda ake maganar, yadda aka faɗi lafazin da wanda lafazin yake. Yace wal haqqu, magana ta gaskiya, annal insana ismun lahuma, cewa dan adam suna ne na jiki, suna ne na rai. Wa qad yutlaqu ala ahadihima bi qarina, ya halatta kuma a kalli rai a ce wannan ran dan adam ne, ko a kalli jiki a ce wannan dan adam ne, kamar ka gaggawa ka ce wannan Allah saki dan adam ne ya mutu, amma bi qarina, da wata alama. Wa kadhal kalam, haka ko magana. Me karinar? Tunda da ya rayu da ransa, yanzu kuma babu rai, kaga ce Allah sarki wannan dan adam ne ya mutu. Wallazi yadullu alaihi alkitabu was sunna, amma abin da Qur'ani yake nuni zuwa gare shi da sunna ma'in sallam, wa ijma'u sahaba, da ijma'in sahabbai, wa adillatul aql, da kuma dalilan da suka dace da hankali, annan nafsa jismu, cewa rai jiki ne, mukhalifun, wanda ya sabawa, bil mahiyyati, da abin da dan adam zai iya cewa wannan shine haƙiƙanin zati, li hadha al jism al mahsus, ga wannan jiki wanda yake al mahsus, mai filin, mai iya jin abubuwa. Al jism al mahsus shine jiki mai filin, zai ji muntsini, zai ji zafi, zai ji sanyi, zai ji zaki, zai ji ɗanɗano, zai kalla, zai ji da kunne. Wannan shine al jism al mahsus. Kuma ba a samu wannan jism al mahsus din da yake filin sai wanda yake da rai. Sannan ake gane waye mai rai, wane ne marar rai. Wani wani tashi, ka hanke da ka tutura shi ki tashi, ba rai. Ka taba zuciyarsa, ba heart beating, yake nan saka ce ya mutu. Amma wanda kana muntsinin sa ya farka, ya tashi a zumbur, ya miƙe a gigice, ka muntsine ne har da ransa. Ko ka samu tana bacci, ka haska shi tas, inda ransa zai farka a gigice. In babu rai shikenan. Ko da lokacin sanyi, a salatu khairun min nawm, mutum ya ƙi tashi, da ko bukiti ka kwara masa ruwa ka gani. In ka kwara masa ruwan bukiti, a salatu khairun min nawm, ya ƙi tashi, ba shi da rai. In ko ya tashi, kaga yana feeling, shine aljismul mahsus. Yace wa huwa jismun nuraniyun ulwi, wato shi rai jism, wani jiki ne nurani, na haske, ulwi, mai wanda yake tashi, wato rai tashi yake sama, ba ƙasa yake ba, ascending yake ba descending yake ba, rai sama yake. Yasa rai idan an karɓe shi sama ake da shi. Amma Allah sai ya yi hukunci, idan an zo sama ta ɗaya sai a tambaya, ran wane ne wannan? A kira shi da sunan da ya fi so a duniya in mumini ne. Ya Allah ce a mai da ran bawa na zuwa ga ƙasa, fa innahu minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. To da haka Allah ya hukunci, amma rai sama yake yi. Inda rai ya fita sama zai yi, sai a cire shi. Khafif, mara nauyi, rai ba shi da nauyi. Idan ka ga mutum ya hau kan irin scale nan ana duba nauyinsa, jikinsa ne yake da ba ransa ba. Sai ka ga wata gawar in rai ya fita ya ƙara nauyi, wani kuma ya rage nauyi. Ikon Allah, ikon Allah. Hayyun, mai rai, mutaharrik, rai da rayuwarsa, mutaharrik, yana motsi. Abinda malam bai faɗa ba, ya ce shapeless, ba shi da shape, ba shi da kai, ko kuma a ce wannan shine kafa ko nan hannaye, rai ba shi da wannan. Flexible ne, zai iya kutsawa ya shiga ya fita, zai shiga jikin mutum ya fito, zai kukutsa cikin abubuwa, malam zai faɗe shi. Ya ce yanfuzu fi jawhar al'arad, yana kukkutsawa cikin gabbai na jikin mutum. Wa yasri fihi, ya tafiya a ciki, saryanul ma'i fil bar, kamar da ruwa yake kewayawa a cikin ruwan fure. An san fure, irin fulawan nan mai ruwa ya kanshi, zaka ga ruwa yana kewaya a cikinta. Wa saryanud duhni fi zaitun, kamar da mai yake yawo a cikin man zaitun. Wannan ya taɓa cin zaitun zai ga akwai mai a cikinsa, a tile kenan. To yadda mai yake yawo yake a cikin zaitun a tile, haka har yake yawo a jikin mutum. Wan naru fil fahm, yadda kuma wuta take ci, take yawo a cikin wato gawayi ko itacen da ake konawa, zaka wuta ta shiga ciki ta kukutsa ta kokona, to haka da yake yawo a ciki.
Mana ce fa ma damat hadhihi al-a'rad a'dha salihatun liqabul al-athar al-fa'ida alaiha min hadha al-jism al-latif. Yace tunda yake wayannan gabbai a a'dha salihatun liqabul al-athar, gabban sa da lafiya za su yi karɓar alamomi alfa'ida wanda wannan rai ya kawo musu, min hadha al-jism latif, daga wannan jiki mai sauƙi, mara nauyi, mai rai, mai motsi. Baqiya dhalika al-jismu al-latif sariyan, sai wannan gaban su kasance suna gudana, suna rayuwa, la ma sha Allah, fi hadhihi al-a'dha, a wannan jiki. Afada hadhihi al-athar, wannan gabbai za su amfanar da wannan jiki, min al-his, na daga ji, wal haraka, da motsi, al-iradiyya, wanda mutum ya nufa. Wato duk abin da jiki ya motsa ya aikata abu ne wanda yake motsi ne wanda jikin nan ya nufa tare da ransa. Fa idza fasadat hadhihi, idan wannan gabbai suka lalace, aka kasa samun connectivity tsakanin rai da jiki, me zai faru? Bi sababi istila'il akhlaq al-ghalidha alaiha, saboda yadda wasu siffofi masu nauyi suke tasiri akan wannan gaban. Malai ce wa kharajat an qabuli tilka al-athar, sai ga gaban nan su kasa karɓar wannan tasirin da ake samu daga cikin wannan rai. Faraqa ruhul badan, sai rai ya fita daga cikin jiki. Wanfasala ila alam al-arwah, sai rai ya koma zuwa duniyar rayuka. Wato akwai duniya ta rayuka inda rai suke, rayuka suke zuwa can, a nan kuma kowanne zai koma gidansa. Rai baya zama cikin mutane, yasa duk ba mutumin da zai mutu ka ce ga fatalwarsa. Yadda tura suke da cewa spirit ɗin wane ne, shi ya aka yi ya manta hanyar lahira ne, bai tafi ba. Kuma mala'iku sai su bashi, mala'iku ba su me suke ba kenan. In za a samu ran wani ghost, fatalwa ce ya makale, bai tafi aljanna ba ko wuta, ba san aikinsa ba. Ya zai ya kubuce ya sullube? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka su tunaninsu ne rai zai iya makalewa, amma a hakikanin fatalwa da ake faɗa, maganar malamai ta sha bamban, amma ana ganin cewa kamar ƙarin ɗinsa ne, aljaninsa ne ke siffantuwa da irin siffarsa, imma dan ya ba da tsoro ko ne sake tuna tasirin wannan mutumin da ya gabata ya rayu, ya nuna darajarsa ga al'umma. Mana ce wa dalilu ala dhalik, dalili a bisa wannan, qalu ta'ala fa tabaraka wa ta'ala Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah shi yake matar da rayuka a lokacin mutuwarsa, a lokacin da gaban suka kare, suka yi expiring, aka daina samun insijamiya, aka daina samun haɗaka da connectivity tsakanin rai da jiki, yadda rai zai ba da umarni jiki zai iya karɓa, don in ki karɓa an zo ƙarshen wajen, an zo ƙarshen wajen. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah shine yake matar da rayuka lokacin mutuwarsu. Suratul Zumar aya ta 42. Fa fiha al-ikhbaru, a wannan aya an ba da labari bi tawaffiha, yadda rai yake mutuwa, wa imsakiha, da yadda ake kama wannan ran, da irsaliha, da kuma a sake shi. Bi ma'ana rai na mutuwa kuma ana kama ran kuma ana sakin sa. Wa qalu ta'ala fa tabaraka wa ta'ala walau tara, da zaka ga idh zalimuna, lokacin da za ga azzalimai fi ghamaratil mauti, a cikin kakarin mutuwa da tsananin kakarin mutuwa. Allah ka ba mutuwa mai sauƙi. Wal mala'ikatu wawul haliya, a yayin da a lokacin halin za ga mala'iku ba su to aidihim, sun baje hannayensu, sun miƙo hannayensu, suna gaya wa rayukan akhriju anfusakum, ku rayukan nan ku fito, ku rayukan nan ku fito. Jira minti ɗaya. Suratul An'am aya ta 93. Mana ce fa fiha ba su al mala'ikati aidihim litanawuliha. A wannan aya an ba mu labari yadda mala'iku za su baje hannayensu dan su ɗauko rai. Wa wasfuha bil ikhraji wal khuruj, sannan an wasafta mana rai da fitatta da kuma fitowarta. Wal ikhbaru bi adabiha, an ba mu labari da azabar da rai za ta dandana zalika al-yawm, a wannan rana. Tunda faɗin sa fi ghamaratil maut, idh zalimuna fi ghamaratil maut, ghamaratil maut shiddati, wato azab inda al-maut ko shiddat sakaratil maut, tsananin wato kakarin mutuwa rai zai dandana. Kamar da zo a cikin wani hadisi, idan aka zo ran cire ran kafiri, sai fatan tashiru fi a'dha'i fil jism, sai ran mutumin sai ta ya barbazu a jikinsa, wani ya kafa, wani ya hannu, wani ya wajen gashi, wani ya ƙwaƙwalwa, Kada a cire ransa. To ya za a cire? Ba zai cire ba tun da ya baje, sai za a masa wannan zi'ati gharqa, da ƙarfi za a jawo shi, yana ƙi ana jawo shi, yana ƙi ana jawo shi. Ka san ba za a yi tazari ba, jikin zai ji zafi, ran zai sha wahala. Allah ka ba mutuwa mai sauƙi. Sannan wal ikhbar an maji'iha ila rabbiha, sannan an ba mu labarin yadda rai zai koma zuwa ga ubangijinsa. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa, wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl, illa Allah shine yake matar da ku cikin dare. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma shine masanin abin da kuka aikata a cikin yini. Thumma yab'athukum fihi, sannan ya tada ku zuwa gare shi, rayukan kenan su ba da labarin abin da suka aikata. Suratul An'am ayat 60. Fa fiha al-ikhbaru bi tawaffa an-nafs bil layl, an ba mu labari mutane suna mutuwa cikin dare ta hanyar bacci. Wa ba'thiha ila ajsadiha bin nahar, sannan in garin Allah ya waye, yini ya zo, a dawo da ransu. Wa tuwaffal mala'ikatu laha inda al-maut, kuma inda mala'iku suke cire rayuka, suke kashe ran, ran yake mutuwa a lokacin mutuwa. Wa qawluhu ta'ala, fa tabaraka wa ta'ala, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, yake wannan rai al-mutma'inna mai nutsuwa, Allah ka sa ta mashi. Irji ila rabbika radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga Ubangiji. Mala'iku suna wa ran magana kuma yana misaltuwa da umarnin mala'iku bi idnillah, da izinin Ubangiji. Koma zuwa ga Ubangiji radiyatan, kina yarda, cikin yarda kike, mardiyan, kuma Allah ya yarda da ke da mala'ikunsa. Bi ma'ana akwai ran da Allah kuma bai yarda da shi ba, kuma akwai ran da shi ma ba zai so koma ba, shine ran da zai naki, zai daddage, zai daddage. To shine za a masa da ƙarfi. To amma ran mutma'inna mai nutsuwa za ta zama radiyatan mardiya, tana so ta kuma wajen Allah, kuma Allah ya yarda da ita, ta yarda da Allah, Allah ya yarda da ita, Allah saran mu ne. Sai a ce mata mai fadkhuli fi ibadi. To da kin yarda da Allah kuma Allah ya yarda da ke, wannan rai ki shiga cikin bayan Allah, Allah ka samu ne. Wadkhuli jannati, ki shiga aljannati. Watul Fajr aya ta 27 zuwa 30. Fa fiha, a cikin wannan aya, wasfuha birruju'i wad-dukhuli war-ridha, an wasafta wannan rai da komawa da kuma shiga da kuma yadda. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ke cewa innar ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Haƙiƙa rai idan ya fita sai ido ya bi shi. Ina ake gane mutum ya mutu? Idan lafiyarsa kalau, sai ga duk idan guda biyu sun yi haka, sun kalli sama, suna kallon rai. Idan ɗaya ya lalace, ɗaya ba da lafiya, sai ga ɗaya ya yi ƙasa, ɗaya kuma ya bi shi. Amma idan ɗaya irin lafiya kalau, za ka ga ya baran. Yasa sunna ce sai a rufe mutum idan haka, sunna ce. Za ga arna ma suna yi, amma a musulunci sunna ce mutumin da ya mutu a rufe masa idansa, a karrama shi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba 920. Fa fihi wasfuhu bil qabd, an wasafta wannan rai cewa ana kama shi. Wa anna al basara yara, cewa kuma ido yana ganin rai, shine farkon inda ido zai garansa, bai taba ganin rai ba sai a lokacin, kuma a lokacin rai zai tafi ya daina ganin sa. Bi ma'ana kowa zai ganin sa kuma zai gane makomarsa, imma aljanna imma wuta. Allah ka ba mu aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Bilal, hadisin Bilal, qabada arwahakum wa raddaha alaikum. Eh, Allah shi yake kame rayukanku sannan kuma ya dawo muku da su. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. An sallama sake cewa nisbatul mu'min, wato ran mumini a aljanna, ta'irun, ana sanya shi ya zama kamar wani tsuntsu. A wata riwayar kore, ya aliqu fi shajaril janna, wanda zai dinga zai rataya a bishiyar aljanna, ran mumini kenan. Shi wannan tsuntsu yana ci daga cikin abincin aljanna, yana sha daga cikin abincin aljanna. A wata riwayar wannan siffa ce ta shahidi, a wata riwayar kuma siffa ce ta mumini. To ala kulli hal kowanne ya zo da siffarsa. To mumini ne in yayi aiki na shahada zai samu wannan daraja. Kaga yana cin abincin aljanna tun da kabarinsa, yana shan abincin sha, abin sha na aljanna tun da kabarinsa, yana jin ƙanshin aljanna, yana kallon abubuwa na aljanna. To idan ya ga wannan sai rabbi ajjal qiyamis sa'a, ya Allah ka gaggauta tashin alkiyama. Allah ya ce wasu yati fil kalami ala azabil qabri, ya kusa za mu yi magana akan azabar kabari. So akwai wanda ba su da azabar kabari ba daga cikin musulman ma, akwai wanda suke cewa babu azabar kabari.
Daga cikin musulmi akwai suke cewa yanzu babu aljanna babu wuta, sai an mutu sannan Allah an zo hisabi Allah zai halicce su. Duk za mu karanta wannan. Ace adillatun kathira, dalilai masu dimbiyawa, min khitabi malakil maut laha, inda mala'ikan mutuwa yake wa rai magana. Wa anna takhruju, cewa ran nan zai fito, zai tafi, zai fito daga cikin jikin da yake ya fito daga ciki. Tasilu kama tasilu qatratu min fi siqa, kamar fi as-siqa shine kamar irin wato tulu ko kuma na fata, wanda in kai haka kamar ka samu ledda fiye wata ka huda kaɗan kana tsayawar ruwa, yadda ruwa ke tsayowa daga cikin abin fiye wata, haka rai zai fito daga jikin mutum, rai yana tsayowa. Wa anna tas'adu, cewa ran nan za ta hau sama. Wa tujad minha min almu'min, daga ciki akwai rayukan nan, akwai ran mu'mini ta atyab rih, a jiran mu'minin nan yana kanshi, kanshi mafi daɗi wanda ya fi kanshin almiski. Kuma idan ran kafiri ne, ka anta rih, ita kuma abin da fi kowane wari a duniya, haka za ka ga ran kafirin nan yana wani wari. Ila gairi zalika, da makamantan haka, min asba, daga sifofin rai. Wa ala zalika, bisa wannan, ajma'a salaf, magabata na ƙwarai suka haɗu. Wa dalla al, kuma hankali ya tabbatar da wannan, to ba abin da hankali zai inkari akai. Wa laysa ma'a man khalafa siwa dhunun al-kadhiba, wanda ya saba wannan ra'ayi babu bashi da wata hujja sai zato na ƙarya. Wa shubha al-fasida, shubuhi wanda suke batattu, allati yu'aradu biha ma dalla alaihi, la yu'aradu biha ma dalla alaihi nusus al-wahyi wal adillah al-aqliyya, wanda ba su kai ƙarfin da za su ci karo su kore ayoyin da aka samu a cikin nasoshi na wahayi na kitabu da sunna ba, da kuma abubuwan da suka saba da hankali. A nan za mu tsaya insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa. Wa amma al-ikhtilafu nasi fi musamma an-nafs wa ruh, bambancin faɗin nafs da ruh, nafs zuciya, ruh rai, akwai bambanci ko ba bambanci? Dan tsana insha Allah, inda akwai tambaya da ko biyu sai.